Watan dai rigima tsakanin Taiwan da kuma ƙasan China sai ƙara ta'azzara yake yi. A inda wa'annan ƙasashen guda biyu suke ƙara ta'azzara wannan rigima ɗin, su ne ƙasan Japan da kuma ƙasan America. Ƙasashen nan biyu suke ƙara ziga ƙasan Taiwan akan kar ta yadda da shirin China na dawo da ƙasan Taiwan cikin ƙarƙashin China. Wanda wannan ƙasan Taiwan dai a ƙarƙashin China take, saboda wannan yankin ƙasan Taiwan ɗin wai ɗan ƙaramin yanki, ɗan ƙararrami zan ce muku, ɗan an ce aka ce ƙarami, ɗan ƙararrami ne wannan yankin a cikin teku kamar island. Amma wannan yankin a ƙarƙashin ikon China yake, wanda wannan yankin ƙasar America suka dinga ziga ta akan cewa kar ta yadda ta balle, ita ba a cikin ƙasar China take ba. A wannan lokacin ƙasashen America da sauran ƙasashen abokan America suka dinga ziga Taiwan, har yanzu ƙara ziga Taiwan suke, saboda America tana so ta yi amfani da Taiwan ne idan ta tashi yaƙan China, za ta yi amfani da Taiwan. Sannan kuma ga su Japan, ita ma duk suna nan tare, suke ƙara zigawa saboda abokanan gaban China ne. A inda a wanda daidai wannan lokacin ƙasan China ta ji labari cewa ƙasar America tana shirin ta saida ma ƙasar Taiwan makamai da wannan da fighter jet da za ta yi amfani da su ta yaƙa ƙasar China, saboda China ta ce daidai wannan lokaci ne yayi da za ta dawo da ƙasar Taiwan cikin ƙasar China da ƙarfi da ƙarfi, tunda ta yi tare ta dawo cikin sulhu ta ƙi da, to za ta dawo da wannan yankin cikin ƙasar China da ƙarfi. To a wannan lokacin shugaban ƙasar America da ƙasan Japan suke ta ƙoƙarin taimaka ma ƙasar Taiwan don ganin cewa sun bata makamai da za ta yi faɗa da ƙasar China idan lokaci ya tashi. Wai kusan ya ƙasan China yake da ƙasan Taiwan kuwa? Kaman ka shimfiɗa tabarma ne, kaman ka shimfiɗa ƙaton tabarma, sai ka ɗauko kofi na ruwa ka ajiye shi a tsakiyar tabarman nan. Haka fa bambancin China yake da Taiwan fa. Haka bambancin China da Taiwan yake. Kaman ka ɗauko tabarma ka shimfiɗa, ka ɗauko kofi na ruwa, ƙaramin kofi, ka ɗaura shi a tsakiyar tabarman nan ko ka ɗaura shi a gefen tabarman nan. Haka bambancin China da Taiwan yake. Shi ne suke so su yi amfani da su, su ziga su, su yaudare su kamar yadda suka yaudare Ukraine, haka suke so su yi. To amma bari ma ɗan fayyace muku wani abu, menene ke ta'azzara wannan yaƙin tsakanin Taiwan da ƙasan China? Na farko dai China ta ce idan America ta kuskura ta saida ma ƙasan Taiwan makaman da za ta yi yaƙi da ita, tabbas ita kuma China ta ce lalle wannan step ɗin da America ta ɗauka zai iya leading ɗinsu da yaƙi na farmakan juna tsakanin su shi da America. Yake tabbas idan America ta ce za ta yi wannan abin, zai ɗauki mataki mummuna akan America wanda zai iya kai su shiga yaƙi gadan-gadan tsakaninsu da America, yaƙi na faɗa da yaƙi na faɗa na jefe-jefen makamai. Yace ko da a ce zai leading ɗinsu zuwa wannan stage ɗin ne, bai damu ba. Sannan ya ƙara tabbatar ma da America cewa idan ta kuskura ta saida kuma, zai iya saida ma wa ƙasan Venezuela makamai, ko ma ya ɗauka ya bata kyauta, ko kuma zai iya saida ma ƙasan Iran makamai ko ya ɗauka ya bata kyauta, wanda ya san hakan ba zai ma ƙasar America daɗi ba. Yake ko kuma ya ɗauki makamai ya saida ma ƙasar Rasha, ko kuma ya ƙara bata kyauta, ko da ya san ba zai musu daɗi ba. Sakamakon ita America in kuna faɗa da ita ba ta son ta ga wata ƙasa ta taimaka maka da makamai, saboda da wannan makaman zaka iya kare farmakin da za ta yi maka ko kuma kai ma karama. To ba ta buƙatan wannan. Abin da ke ƙara kawo wannan yaƙi tsakanin, yake ƙara ta'azzara wannan yaƙi tsakanin Taiwan da ƙasan China da wanda sauran ƙasashen irin su America suke ƙoƙarin shiga wannan yaƙi, ba wani abu ba ne. Da China da America ba a shiri, ba a shiri tsakanin China da America. Ita kuma ƙasan Taiwan Allah ya mata wani baiwa, inda haɗa chips ne, in dai haɗa chips a ƙirƙiran ma chips, to ƙasan Taiwan Allah ya mata wannan baiwa. Mafi yawancin chips da ake haɗawa masu kyau wanda ba sa ɗaukan zafi suke aiki a cikin drone drone da wasu makamai, daga ƙasan Taiwan ake siyo shi. Wanda China ita kanta tana siya a ƙasan Taiwan, America ma tana siya a ƙasan Taiwan. Menene chips? Ina irin injinan nan da kuke ganin su a cikin waya ko fanka ko wasu abu irin su blender da sauransu ko drone drone, wannan da kuke ganin su kamar injinan waya kenan, wanda gan su da irin su transformer da wasu ƴan abubuwa ɗan kama abubuwa haka wanda ake sa su a cikin injina ko TV ko wani abu. To wannan shine ake kira chips ɗin nan. To a majority chips ɗin nan da ake haɗa su, ake haɗa drone da su da wasu makamai, daga ƙasan Taiwan ake siyo. Sakamakon ƙasan Taiwan sun Allah ya ɗaukaka su da wannan basira na haɗa wannan chips ɗin mai kyau, mai kyan gaske, wanda in suka yi shi nasu baya fail, Kuma yana aiki sosai, kuma baya ɗaukan zafi. Wannan dalilin yasa America take so ta dawo da Taiwan ta koma cin gashin kanta don ta dinga amfanuwa da wannan fannin kere-keren. Yadda America tana ita America tana control ɗin ta wannan gefen. Kuma idan ta bari China ta dawo da Taiwan ƙarƙashin ta, to kun ga kenan wannan chips ɗin nan ya koma ƙarƙashin ikon ƙasan China, wanda America ba lalle ba ne ma a saida mata wannan, America ba za ta samu ba. Kun gane kenan, makaman da America take haɗawa daga wurin China take siyan wannan chips ɗin. To idan wannan ƙasar Taiwan ta koma ƙarƙashin ƙasar China, to ba lalle ba ne a saida ma America wannan makamai, ba lalle ba ne America ta samu wannan chips ɗin, balantana har ta ci gaba da kere-keren makamanta masu inganci. To wannan dalilin ne yasa America take so ta shiga wannan idan ta tabbatar cewa ta kwaso Taiwan daga wajen China, sakamakon kan China ta dawo da ita kuma sannan ta mata iko, ta mata iyaka da wannan yanku, da wannan abubuwan chips ɗin nan da ta kere-keren makamanta. Wannan shine ɗaya daga cikin dalilan America da yasa ba ta so China ta mallake wannan yanki ko ta mallake wannan ƙaramin ƙasar Taiwan kenan. Wannan shine dalili din. Amma a wannan lokacin fa abu ya matuƙar ta'azzara, kamar yadda America take ƙoƙarin yakan Venezuela a daidai wannan lokacin, to haka ita ma kanta China take ƙoƙarin ta dawo da ƙasar nan cikin ƙarƙashin ikonta da ƙarfin soja, wanda idan America take za ta taimaka ma, in America ta taimaka ma Taiwan, China ta ce ita ma za ta taimaka ma Venezuela, ko ta ba ma Iran kyautar makamai ma, ko ta ba ma Rasha. To wannan dalili na kiyaye muku cewa dukkan su abin ba zai musu daɗi ba, saboda ba wanda yake so ya ga cewa ana taimaka ma maƙiyarsa idan ana faɗa, kamar yadda suke taimaka ma Ukraine wurin faɗa da Rasha. Kun fahimta yadda abin yake yanzu? Amma menene ra'ayinku a comment section? Saboda kun ji ainihin dalili da yasa America ta shiga wannan faɗa. Ba wai ta shiga don ta taimake ta wani, a'a, saboda chips ɗin da take samu take kera makamanta a ƙasanta America, idan China ta ƙwace, America ba ta samu wani dama ba. Wannan shine kawai dalili. Ko mugunta za ta ma Taiwan, saboda idan China ta fara gargazan Taiwan, ƙarshe America ta koma gefe kamar yadda suka ma Ukraine.